إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa, hudubar mu ta yau tana bayani ne akan hudubobi guda biyu da suka gabata game da adalcin shugaba da kuma zalunci na shugabanci da hadarin da yake biyowa bayan zalunci. Asali na biyar, kamar da Balarabin Hausa Malam Abdullahi Gwandu ya kawo a cikin wannan littafi nasa Usulul Adal. Asali na biyar da ake buƙata ga shugaba, hakika kai shugaba ka sani kana cikin wani yanayi na jagorancin al'umma wanda ake buƙatar ka zanka ba da dama mutane su zanka zuwa sadar da zumunta waje yan uwansu, sannan ka gitta gare su akan bukatocinsu. Duk lokacin da suke da buƙatar ganinka, kada a sanya wani shamaki ko wani wanda zai killacewa wanda zai hana a gane ka domin ka saurari korafin jama'a da bukatocinsu. Kana da iko kai kadai ka sani na jagorancin al'umma waɗanda kake iko masu yawa ne, al'umma ne tare da dabbobi da aljannun da suke rayuwa a garin da hake jagoranci da kuma mutanen da suke rayuwa marar lahiya da masu lafiya. Ya wajaba ga wali shugaba ya kasance yana kula da abin da ya shafi ɓangaren abincin da suke ci al'umma da kuma abin da suke sha da wutar da suke kunnawa da kuma maganin samro da duk wani abu wanda zai kawo musu rashin lafiya domin su samu rauni a wajen bautar Allah. Ka sani duk abin da zai jawo wa yarda ga kanka, to ka tabbatar da wannan abin ka jawo yardarsa ga musulmai. Duk wani abu wanda zai sa al'umma su yarda da kai, to al'umman nan da haka jagoranci ka tabbatar da su ma karan kansu sun gamsu da shugabancin da haka yi musu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shina cewa duk wanda ke son ya samu tsira daga wuta a shigar da shi aljanna, to ya kamata ya kasance ta inda mutuwa za ta zo masa ya cimma kalimar shahada a lokacin da zai mutuwa. Kuma dukkanin abin da bai yarda bai gamsuwa ga kai ne, to kada ya jawo shi ya gamsar da shi ga wani musulmi. Ma'ana musulmin da yake musulmi, to kakka jawo masa abin da kai baka son ya same ka. Asali na shidda, ya kai shugaba ka sani lallai ba wani abu wanda za ka tsayawa a kai ne akan bukatocin jama'a. Ba wani abu wanda ake cewa mutane suna da buƙata tai suna rayuwa, musamman ruwa, musamman abinci, musamman tsaro, musamman zama lafiya. To wajibi ne waɗannan abubuwa su zamo suna gaba-gaba ga harkar jagorancin shugaba. Malamai suka ce shugaba ba a kira ne shugaba sai wanda ya cika sharuɗa guda biyu, shine ya ciyar da mutane daga yunwa kuma ya amintar da su daga abin da suke jin tsoro. To wannan shine shugaba wanda ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sanya shi sahun shugaba adillai. Ka ji tsoro ya kai shugaba da halarta miyagun abubuwa ga jama'a wanda ba su gamsu da shi ba, musamman su musulmai suna da buƙata zuwa gare ka. Idan suka zo suna da bukatoci, to kakka ɗauke hankalinka da yawan nafilfili. Kila misali ustazun ƙwarai kake kana shugaba, amma sun zo suna buƙatar sukan su gane ka, ka saurari abin da ya kawo su, sai ka kirkira nafilar dare ko ka kirkira nafila ka kama wasu ibadodi, wanda kuma biyan buƙatar musulmi ya fi lada bisa ga nafilfili na ibada. Umar bin Abdulaziz, wanda ake ce khamisul khulafa'ur rashidin, Allah shi masa rahama, wata rana ya kasance yana biyan bukatocin musulmai, to sai ya gaji, sai ya samu wuri ya tsugunna, ya sa a kawo masa ruwa domin ya zo ya yi boli. Da ya buƙaci wannan wurin ya tsugunna yana yin boli, ya ƙare bolinsa, sai ya yi tsarki, sai ya ɗan ɗago daga inda yake don ya dawo cikin gida ya huta akan gajiyar da ya yi tun yoshe yana ta biyan bukatocin jama'a. Kwata ya ce kaza yake so a ɗiba a bashi, kwazo ya ce kaza ya kamata a yi wuri kaza, kaza ya sa ya faru, ana son a tura kaza a yi, yana nan yana ta ya gaji sosai. Har boli ya so ya kubce masa, ya koma wani gehe ya yi boli, ya shiga cikin gida domin ya ɗan ci abinci ya huta. Ya tsugunna zaune, an kawo masa abin da zai ci, yana zaune a wannan wuri, sai ɗan ɗansa ɗan ƙarami ɗan shekara 8 sai ya zo kusa gare shi ya ce, mahaifina, yanzu a yanzu kana da aminci da mutuwa za ta isko ka a cikin wannan lokaci ko ba za ta isko ka ba? Ma'ana kun yarjejeniya da mala'ikan mutuwa bai ɗiba rayuwarka halal da ka zo ka zauna, ga mutane can talakawa suna tsatsaye suna jiran ka zo ka biya musu bukatocinsu matsayinka kana shugaba. Ga mutane nan bakin ƙofar gidanka suna jiran ka biya musu bukatoci, menene hujja ka na za ka zuwa ka zauna? Ya ce to ai na zauna na don in dan takaita akan haƙƙi Wanda yake haƙƙi ne na al'umma, in ɗan samu nima in ci abinci, sai in zo in ci gaba da gudanar da bukatocinsu. Lokacin da ɗan ya faɗi wannan magana, ya ce lallai ɗana ka yi gaskiya, ni kan ban amince ma mutuwa ba, ba za ta isko ne ba yanzu. Sai ya zabura ya komo zuwa ga inda yake, ya ci gaba da sauraren talakawa, ya ci gaba da gudanar da adalci gare su. Asali na bakwai, ya kai shugaba, ka sani kakka saba ma kanka, ya kai jagora, da abubuwa masu shawa na irin sa tuwahi na alfahari, na irin cin abinci wanda yake abinci mai daɗi. Mafi yawa idan shugaba ya kai shugaba, za ka ga gaba ɗaya bai zazahin tuwahi. Abin da ake ce mazazahin tuwahi, bai sa tuwahin nan kuma ya maimaita su gobe. Shi ne sama ake wasu ɗinkunoni, akwai teloli gaba ɗaya na gwamnati, akwai masu kwastomomi na kayan kasuwanci waɗanda gaba ɗaya su wannan su aikin su shi suke kawowa. To ba a son shugaba ya ci abinci mai daɗi, waɗanda yake jagoranci su ci abinci mara daɗi. Ba a son shugaba ya sanya tuwahi masu kyau masu tsada, irin gizinoni da shaddodi, talakawan da suke tare da shi sun sanya shadda yunkura ma'azu ko yadda nan da aka ce yunkura tanku. To duk ana buƙatar duk tuwahin da shugaba ya sa, ana son talakawan da yake jagoranci su masu sa wannan tuwahi. Shine sai aka samu kissa daga Abu Dharr al-Ghifari, wanda yana da wani bawa. Wannan bawan bai mallaki komi ba sai wannan bawan, sai kuma wato tunkiyarsa. Wannan tunkiya ita yake tatsan nono ya sha ya dan mabawa ne. Duk tuwahin da ya sa kuma su ne bawa ne yake son yawa. Shine sa malamai cikin hadisi suke ganin Abu Dharr al-Ghifari shine sufi na bayin Allah cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke taka tsantsan ga harkar duniya. Ya kai shugaba, ka saba makanka da wadatuwa da abin da albashinka, kada ka tsallake abin da ba naka ba, domin za ka amsa tambaya tashin alkiyama tun daga 'yan kadagar da ka kashe har zuwa abin da ka tara a rayuwa. An tambayi Umar bin Khaddabi, Allah shi yadda da shi, wani daga cikin mutanen kirki, ya ce masa, ina son in tambayi ka, shin kaga ina da wasu ɗabi'u waɗanda ba su da kyawu, waɗanda ake kyama cikin jagorancin da nake yi? Sai ce, eh to lallai na ji dai wata ranar nan ka ɗan kawo masa guda biyu ka aza ta saman tebur, ka ce a kawo maka ruwa. Wannan masa ba ta da romuwa. Umar bin Haddabu ha, amma masa da zai ci gaba ɗaya babu nama babu romuwa. Sai ce a ɗauko masa masa da zai ci cikin gida. Aka ɗauko masa masa busassa aka aza saman tebur, sai ce a ɗan masa ruwa don in ya kare ta ya sanya ta ga bakinsa sai ya bulbula ruwa, sai ta shiga cikin cikinsa ta kumburo. Shugaba na adalai na duniyar ilimi yake cewa, kuma na san kana da wasu tuwahi kala guda biyu, kala guda kana sanya su nan dare domin ka kama sallah, kala guda kuma kana sanya su saboda rana, saboda ka huskanci jama'a. Daga cikin waɗannan tuwahi baka da komai, baka da wani abu wanda ka tara, albashin ka daidai yake da albashin talakawa, abincin da hake ci kuma wani lokaci talaka ma abincin da yake ci ya hina ka, ya kai Umar bin Khattab radiyallahu an. Sai ce, na rantse da Allah, waɗannan tuwahi guda biyu, wallahi tallahi waɗannan tuwahi da kuma ga nasa, wallahi ba nauna ba, su ma karan kansu aron su nike, ina biyan kuɗin aro saboda ban son in sa tuwahin da za su hin waɗanda nake jagoranci. Allahu akbar. Shi na daga cikinsu aka samu riga guda aka yi mata dashi 14. Wannan na 14 babu inda za a dashin ma, sai aka kawo hata aka aza maimakon a sa wani kyalle na ragga a ɗaure ko a ɗinki a yi zigza. Sannan Umar bin Khaddabi ya shigo a cikin fada domin gudanar da adalci. Asali na takwas, ka sani ya kai shugaba, koyo shi ka samu iko ga abin da ya shafi ɓangaren al'amura na tausai da jinƙai ga jama'a, to ka yi ƙoƙari ka aikata wannan. Kada ka jagoranci mutane ta hanyar tsanani da tsananta ma jama'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda bai tausaya ma talakawansa, Allah ba zai tausaya masa ba rattashin alkiyama. Alhamdulillah, yanzu ga gwamnati ta fito da hanyoyi na tausaya ma jama'a, amma har yanzu kuma tausayin ya ƙi shigowa cikin talakawa. Kwanakin baya, yanzu ko wata 4 ba a yi ba, mai girma gwamna ya buɗe wasu wurare birash-birash na ba da gumi na ma'aikata. Alhamdulillah, an buɗe wannan wurin, zaka je ka yi rijista, a yi komi da sauransu, sai ya zamo ka zanka zuwa can, sai su tura ka inda zaka zuwa sto ka amshi kuɗi duk wata, ɗan ɗebe wani abu, kuma an tausaya. Sai aka zo kuma aka yi noma, an nomi shinkafar da a tarihi shekara 10 da suka wuce ba a nome ta ba, amma har yanzu kuma bata kasa ma sama da 2,000 ba, 2,000 da ɗan wani abu ne. Har yanzu dai bata komo naira 1,000 ba, ko 1,100 ko da 200 ko da wani abu. Ku sani shugabanni suna da gudunmawar da za su ba suwa ga jagorancin talakawansu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tausaya ma talaka, Allah zai tausaya masa ranar tashin alkiyama. Wanda duk bai tausaya ma talaka ba, Allah ba zai tausaya masa ba rattashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi na faɗi a cikin hadisi, yana cewa duk wanda ya jagoranci wani abu cikin al'amuran talakawa na kuma ya tsananta zuwa gare su, ya Allah ka tsananta zuwa gare shi. Ya Allah, duk wanda ya jagoranci wani abu cikin al'amuran talakawa na ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya masa. Wannan addu'a annabi sai da daga hannaye yana addu'a game da wanda ya tausaya ma talakawa game da shugabancin da yake yi, ya yi musu abin da suke so, suka yi murna, suka ji daɗi akan jagoranci. Domin mai? Domin takalihu ne aka aza masa na nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba zai zo da sarƙa da hannuwa, ya zo da sarƙa ga wuya, ya zo da sarƙa ga ƙawahu, kukumi kenan da ake cewa ɗaurin hohon goro, tukku bajin, za a ɗaure shi gaba ɗaya, sai a rataye shi gaba ga talakawa, sai a kawo talakawa ne gehe, kowa ya huɗu adalcin da ya masa da bayyan shi da ya yi, ya ce Ubangiji a walwale mai wannan gehe saboda ya walwale muna yanayin da muka shiga, Ubangiji a walwale mai wannan gehe, har talakawa su biɗi Ubangiji ya kwakwance shi akan ɗaɗɗaurin da mala'iku suka yi masa. Sana ce to an gamsu da jagorancin da kai, shiga aljanna, kuma talakawan sai su biyo baya ne akan ya gudanar da adalci, ya yi musu abin da suke so, ya gudanar da duk abin da suke da kashin madara da shayi mai kabri da Irish potato da anta da kwai da kuma burodi mai laushi, irin burodi na mai mugun tsada mai laushi, wanda in ka jimko shi ka zungula ga leɓen sai ka ji wani zigza na daɗi gaba ɗaya ga makoshi. To an baka abin da hake so, ka yi ci abinci mai kyau, ka samu wuri mai kyau, ka kwana wuri mai kyau, an baka tsaro mai kyau. To tashin alkiyama shugabanni su ma Allah zai karama su, ya girmama su sanadiyar sun girmama bayan Allah. Allah na son mutane ne, Allah na son halittunsa, Allah na ganin kimar darajar halittun da yayi, domin baka san hikima ba da aikin da Allah yayi na halittan bawa, shi da aka ce a girmama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da wani ya kalli ɗakin Kaba ya ce Kaba kina da daraja, kina da kima a wajen Allah, amma mumini guda yake ki daraja. Aka zo aka gaya ma manzon Allah ga abin da Abdullahi dan Abbas ya hudi game da Kaba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Abdullahi dan Abbas ya yi gaskiya, kashe mutum guda a duniya mai imani gara a roshe Kaba da duk abin da ake wai da ita. Ku diba matsayin kimar Kaba, ku diba ɗaki ne na farko da Allah ya assasa, wurin da al'umma ke zagaye da aljannu da jama'a suke kewayawa, ana tsarkake Allah, ana ambaton Allah, amma mumini guda ya hita daraja. Aka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh lalle gaskiya ne. Al'amura na tara game da shugabanci, shugaba ya tuna al'amarin alkiyama, al'amarin barzahu da kabarin da za a sanya shi da darajar kabarin da kuma tsorace-tsoracen lahira da kuma darajar ita ma lahiran. Ya ku bayin Allah, ku sani lalle Allah madaukakin sarki shina cewa amma shugabanni da al'ummar da suka nemi kusanci zuwa ga Allah kuma suka yi aiki na kusanci zuwa ga Allah, Allah ya ce a gaya mun suna da kamshi, suna da hutawa, suna da aljannan ni'ima. Ya Allah ka ba mu aljannan ni'ima. Allah ce amma ku sani waɗanda sun kasance ra alkiyama suna cikin hannun dama, suna gehen dama a wajen Allah. Allah ce to madalla, amincin Allah ya tabbata ga mutanen dama, Allah ka sa muna yan dama. Allah ce amma waɗanda suka ƙaryatar da alkiyama kuma suka zama batattu, Allah ce suna da wani masauki na wutar jahim, kuma sannan nan za a kona su a cikin wannan wuta. Allah ya kare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan matsayi domin al'umma su gano cewa tashin alkiyama wuri ne wanda yake da tsorace-tsorace, wuri ne wanda yake da bala'i da husuma. Allah madaukakin sarki ya ba mu zuwa da kyawu. Allah madaukakin sarki shi na cewa lalle waɗannan da suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai kuma suka dogara zuwa ga ubangijinsu, Allah ce waɗannan suna da aljanna, kuma aljannan nan za su dawwama a cikinta har abada. Allah madaukakin sarki shi na cewa lalle kowane cikin al'umma shina da matsayi akan aikin da ya aikata, kuma lalle za mu tanada musu ayyukan surar tashin alkiyama, su ba za mu zalunce su ba. Kaga in ka auna shugabanni na magabata duk sun waye gari gaba su tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da salaf da khalaf, ko wani ya mutu babu wani abu wanda ya bari. Amma yanzu abin ban mamaki, gwamna sai ya ji da ko mutuwa bai yi ba, sai haka ai inviting ɗin EFCC, ICPC, an gayyato shi gaba ɗaya a waɗi abubuwa da yawa waɗanda shi karan kai ne ko ya kare wasu bai kare wasu saboda abubuwan sun yawa. To ina ga binciken duniya, ina ga binciken lahira? Waɗanda ka bincike nan duniya mutane da irin ka, amma waɗancan da za su yin bincike ba mutane ba ne, mala'iku ne, kuma aikin da dukkan zo da shi shi da a gabatar suwa gaba ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu zuwa da kyawu. Allah yana cewa kadibai da muka fifita sashin su akan sashe saboda daraja, amma ka sani ranar tashin alkiyama ita ce ta hi girman daraja, kuma ita ce ta hi girman ɗaukaka, kuma ita ce Allah ke fifitawa.
Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kunu suka yi imani, ku yi salati ga manzon Allah kuma ku mika wuya zuwa gare shi mikawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramul akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al azim al jalil yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خطبتنا اليوم قد تتكون في الخطبة الماضيين. الأصل الخامس: إنك في وقاعة تصل إليك وتعرض عليك، تقدر أنك واحد من جملة الرئية وأن الوالي سواك، وكل ما لا ترداه لنفسك لا تردى به لأحد من المسلمين. قال عليه الصلاة والسلام: من أحب النجاة من النار والدخول في الجنة فينبغي أن تكون محبته أن تكون يحبه إذا جاءه الموت وجد كلمة الشهادة، وكل ما لا يرضى به لنفسه لا يرضاه لأحد من المسلمين.
الأصل السادس: ألا تحضر اهتزار أرباب الجوائح ووقوفهم ببابك، وهذر من هذا الخطر. ومهما كان للمسلمين إليك حاجة فلا تشتغل بنوافل العبادات، فإن قضاء هوائج المسلمين أفضل من نوافل العبادات. وكان عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه يوما يقضي هوائج المسلمين، يقضي هوائج الناس، فجلس إليه إلى الطهر فتعب ودخل بيته ليستريح من تعبه، فقال له ولده: أما الذي يعمنك أن يأتيك الموت في هذه الساعة وعلى بابك منتظر هاجا وأنت مقتصر في حقي؟ فقال: صدقت يا ولدي. فهرج فقدا هوائجي. الأصل السابع: ألا تعود بنفسك أيها السلطان بالشهوات من لبس الثياب الفاخرة وأكل الأطعمة الطيبة، لكن تستعمل القناعة في جميع الأشياء، فلا عدل بلا قناعة. فسأل عمر بن الخطاب رضي الله عنه بعد الصالحين فقال: هل رأيت من أهوالي شيئا كرهت؟ فقال: سمعت أنك وضعت رغيفين على مائدتك، وإن لك قميص أحدهما لليل والآخر بالنهار. فقال: أغير هذين شيء؟ قال: لا. فقال: والله إن هذين لا يكونن. الأصل الثامن: إنه مهما أمكنك أيها السلطان أن تعمل الأمور بالرفق واللطف، لا تعمل بالشدة والأن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن لا يرفق برعيته لا يرفق الله به يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من والى شيئا من أمر أمتي فشق عليهم اللهم اشقق عليه، ومن ولي شيئا من أمر أمتي فرفق بهم اللهم ارفق به. الأصل التاسع في ذكر أهوال البرزخ ودرجته، وذكر أهوال الآخرة ودرجتها. قال تعالى: فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم، وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين، وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم. وقال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وقال تعالى: ولكل درجات مما عملوا ولنوفينهم أعمالهم وهم لا يظلمون. وقال تعالى: وانظر كيف فضلنا بعدهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبهديه سيد المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.